Wannan ta ce wai da Allah menene hukuncin mutumin da kake mu'amala da shi, kun samu saɓani sai ka nemi sulhu da shi ya nuna baya so, menene hukuncinsa? Ke kin yi naki. Sanda aka samu matsala ana so ya zamanto an samu mafita, yafiya, a fahimci juna, ko da ba a dawo yadda ake ba, amma kar a riƙe zuciya da ƙulli a cikin zuciya. Har kullum muminai na ƙwarai ya zamanto akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninsu da juna, akwai yalwar ƙirji da ƙauna a tsakaninsu da juna. Sanda ya zamanto zaki min laifi in riƙe in ƙullace ki, ki min in riƙe in ƙullace ki, ita ma ta riƙe ita ƙullata ta ƙiyafiya, to ba za mu samu wannan masal mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasadil wahid. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bana cewa za a ƙaunaci juna kai ka ce gangar jiki ce ga baki ɗaya guda ɗaya, haka misalin muminai yake. Da haka ke ki iya bakin ƙoƙarin ki a samu maslaha, Allah ya rubuta miki wannan lada ya sanya kuma abin da kika nufata na alkhairi ya samu, ko da kuwa ba yanzu ba. Amma ita kuma abin da ta yi ba ta yi daidai ba, ba za mu ce dole sai ta yafe miki ba, domin Allah ya maɗaukakin sarki ya ba wa ɗan adam zaɓi akan yafiya ko rashin ta, amma dai har kullum yafiya ta fi alkhairi. Wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sannan kuma in rashin sulhun da bata yadda ba ya zamanto gaba ce take yi miki, to wannan kuma ta ɗaukar wa kanta laifi mai girman gaske wanda zai iya shiga ya zamanto togaciya tsakanin ɗaukaka ayyukanta ga Allah zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ake ɗaukaka ayyukan bayi, kamar yadda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan ya zamanto musulmi a junansu wane da wane suna gaba da juna, su haɗu kowa ya ɗauke kai, ba za su yi wa juna sallama ba, ba za su yi wa juna fatan alkhairi ba, kowa ba zai yi magana da kowa ba. Don an zo za a ɗaukaka ayyukan bayi, za a ce ku bar na wane da wane har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Ke idan kin yi ƙoƙarin in kin ganta zaki mata sallama, in abun jaje ya sami ta zaki mata jaje, ko bata amsa miki ba, ke kin barrantar da kanta, ita kuma Allah ya shirye ta ta gaskiya.